Fa wannan bidiyo da kuke gani a halin yanzu shine bidiyo mafi muni wanda yake yawo a kafofin sada zumunta a halin yanzu, kamar yadda mutane da yawa sun yi Allah wadai da fitar wannan bidiyo. Sai dai wannan budurwa ita ma tana cikin wani hali sakamakon sakin wannan bidiyo nata da aka yi, domin bata ji daɗin abin da ya faru ba. Ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za mu saka muku bidiyon ku kalla ku ga abin da ya faru a halin yanzu, wanda malamai su ma sun yi Allah wadai da fitar wannan bidiyo. Babu shakka a yanzu haka mai sauraro ka san cewa irin wannan abun ba shine karo na farko ba da ya faru a social media. Irin waɗannan abubuwa suna yawan faruwa da mata. Za ka ga suna tura wa samari bidiyoyinsu sai su kuma su saki. To a wannan karan ba turawa aka yi ba, namijin ne ya ɗauka a lokacin, wa iyazu billah. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken wannan bidiyon, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Babu shakka a yanzu haka mai sauraro, idan har kana yawo a kafofin sada zumunta, na san cewa ka san irin bidiyon da yake yawo a kafofin sada zumunta, wanda mutane da yawa sun yi Allah wadai da fitar wannan bidiyo, har ta kai ta kawo mutane suna tausaya wa wannan yarinya domin rayuwarta ya za ta kasance. Ba sa duba rayuwar namijin. Duk da dai mai sauraro ka san cewa a yanzu haka fuskar namijin bata fito ba a cikin wannan bidiyo, face fuskar wannan yarinyar da namijin ya mata bidiyo. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro duk wanda ya kalli bidiyon zai tausaya wa wannan yarinya akan wannan abin da ya faru da ita, domin ka san cewa a yanzu haka dole ta shiga wani hali sakamakon yadda duk inda ka shiga TikTok, Facebook, Instagram, to bidiyon wannan yarinya fa za ka yi ta gani. To ka san mai sauraro a yanzu haka duk wanda ya san ta zai gane ta. Haka zalika kuma duk inda ta fito za a nuna ta a ce ga wacce ta aikata abu kaza. Hakan ne yasa a yanzu haka mutane da yawa suke tausaya wannan yarinya, domin mai sauraro ka san cewa a yanzu haka su ma kansu gidansu ba za su ji daɗin ɓullar wannan bidiyo ba, domin za su tausaya wannan yarinya. A halin yanzu mai sauraro duk wanda ya kalli bidiyon na san cewa zai tausaya wannan yarinya. Haka zalika kuma ba zai ƙara so ya kalli wannan bidiyo ba sakamakon irin abubuwan da suka faru a cikin bidiyon na ban tausayi. Haka zalika mutane da yawa suna bayyana cewa namijin da ya mata wannan bidiyo kwata-kwata ba shi da imani, domin da ya kasance yana da imani ba zai yi mata wannan abin da ya yi ba. Domin kuwa wasu da yawa suna ganin cewa laifin matan ne da suke zuwa har gun samarin nasu su yi abin da suka ga dama da su. Wasu kuma da yawa suna bayyana cewa laifin samarin ne. To a halin yanzu mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakin su akan wannan bidiyo. Kuma kai ma mai sauraro na san cewa a yanzu haka za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da wannan bidiyo da ya fita. Kuma kai ma mai sauraro na san cewa a yanzu haka ba za ka so hakan ta faru da kai ba, wanda mutane da yawa sun yi Allah wadai da fitar wannan bidiyo, domin mutane da yawa ba su ji daɗin fitar wannan bidiyo ba. Wasu da yawa suna nan suna ta yaɗa wannan bidiyo a kafofin sada zumunta, suna tura wa mutane. To tabbas hakan bai dace ba. Kamata a ce mutane da yawa duk wanda ya gani to ba sai ya tura wani ba, domin kada abin ya ci gaba da yaɗuwa. Duk da dai a yanzu haka duk inda ka zaga a kafofin sada zumunta za ka ga cewa wannan bidiyon yarinya shi yake ta yawo a kafofin sada zumunta. Muna fatan Allah ya sa mu dace, ita kuma Allah ya ba ta haƙurin jure wannan abin da ya faru da ita. Amin summa amin. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ki dai kasance da wannan tasha ta mu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta mai sauraro ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode.